La la ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadu Rasulullah. Allah ƙara lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin albarka, annabin ni'ima, annabin haske, mai arziki, ɗan asali, ɗan fadar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Fatan Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, wannan majalisi duk ƙarshen wata muna so mu rinka ɗora shi, musamman dama muna so mu yi, sai kuma wani daɗa zaburar da mu, ya ce duk ƙarshen watan nan yi alkawari a rinka wannan majalisi. Kuma ma ba ɗan Kano ba ne, ba ma ɗan Najeriya ba ne, yanzu haka yana Mali, kuma ɗan Nijar ne, ana ce masa Sama'ila. Allah ya saka mata alheri, Allah ya faranta. To, yan uwa, kamar inda aka sani, za a yi magana akan halaye, shine al'ada ko ɗabi'a ta Annabi Muhammad. To, kamar da na faɗa, shi annabi ba shi da al'ada irin ta cikin mutanen gari. A'a, duk halayensa addini ne, duk halayensa abin koyi ne. Mu ne za mu ce muna da al'ada ta gari kaza, to shi annabi ba irin wannan al'ada ce da shi ba. Shi idan ya magana, addinin musulunci ne magana ga baki ɗaya. Shi yasa inda za mu ɗauko, yan uwa, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, na faɗa a baya, da Allah ya ƙera Annabi Muhammad sai ya ɗauko ɗabi'a ta Annabi Ibrahim, ɗabi'a ta Annabi Musa, ɗabi'a ta Annabi Isa, ɗabi'a ta Annabi Nuhu, ɗabi'a ta Annabi Dawuda, ɗabi'a ta Annabi Suleiman, ɗabi'a ta Annabi Ishaqa, ɗabi'a ta Annabi Yaquba, ɗabi'a ta Annabi Yusuf, ɗabi'a ta Annabi Afrasim, ɗabi'a ta Annabi Zakariya, ɗabi'a ta Annabi Yahaya, ɗabi'a ta Annabi Bardaminu, ɗabi'a ta Annabi Muhammad Tasar, ɗabi'a ta Annabi Lugu, ɗabi'a ta Annabi Shusha, ɗabi'a ta Annabi, ba ni sunansa, Bules. Eh, ka san annabawan sai kai ta jin su kala kala. Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya ɗauko ɗabi'a ta annabawa 124,000. Allah ya ce wa'annan annabawan gaba ɗaya, Jibrilu, a ɗauko ɗabi'a su ga ta nan a jere a bakin ƙofar aljanna. Allah ya sa ka ɗabo wannan ɗabi'a ta annabawa a cikin gidauniya ta gol, wacce Allah kowane mutum nan a cikinmu akwai ƙirƙirar da Allah ya ɗabi'arsa. To, su annabawa ba sa ƙarya a halin ƙuruciyarsu bare bayan sun girma, ba sa cin amana a halin rayuwarsu su annabawa. An gane, annabawa ba sa rufe aike Allah ya musu. Su tsarin annabawan Allah kenan. Allah subhanahu wataala ya tattara wa'annan ɗabi'a ta annabawa, sai ba da wani abu kamar ƙarau da ake ce ma zujaja. Azzujajatu ka annaha kawkabun durriyu. To, wannan zujaja ɗin kamar kwalba, ko in ce fitila ƙwai, to wannan kwan shine zujaja da Allah ya sifata. Allah subhanahu wataala ya tattara wannan ɗabi'a gaba ɗaya, sai ya ce da Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu, ku turmiya shi a cikin ɗabi'ar annaban nan 124,000. Duk ya iya ɗabi'unsu ga baki ɗaya. Aka saka annabi ɗabi'a ta rinka shiga gaba bayan gaba, jikinsa bayan jiki, ta kauraya jikinsa. Shi Allah ce mun zuba masa ɗabi'ar da muke so mu zuba masa. Babu wani annabi a gabanmu wanda ba mu sa ɗabi'ar wannan annabin ba. An gane? Allah ya ce a ɗebo ɗabi'a ta manzanni 315. Ka san akwai annaban da aka yi kokwantansu, kamar Annabi Zurƙannaini Askandari da Annabi Zulkifili. Ga dai sunansa a Ƙur'ani, Annabi Zulkifili, amma ana ganin ba annabi ba ne saboda kunnensa ɗan ƙanƙani ne, mai ƙaramin kunne. Eh, to amma su agun annabawa irin wannan sai a cire su. Shi sa Annabi Zulkifili gashi annabi ne, amma gaskiya a nassin annabawa akan cire shi, amma gashi a Ƙur'ani. Kaji biyu, akwai Annabi Haddir. Annabi Haddir ana cewa ba annabi ba ne, wali ne, kuɗubi ne na wannan zamanin. To amma ya ce wa ma fa'altu an amri. Wannan kalmar kawai a Ƙur'ani ita ta ce a ce annabi ne. Da ya ce da Musa, ba fa abin da zan aikata na wannan abubuwan sai Allah ne ya umarce ni aikata. Da fasa jirgin, da yanka yaron, da tada katangar, ice duk Allah ne umarce ni. To kaga wannan abin da ya yi, wato Allah gwani ne. Ba dan Qur'an ne ma ya faɗa ba sai a ce ƙarya ne. Wallahi da ya ganka sai ga ranar mutuwarka, wali ne, ba ma annabi ba ne. Hadda da ya ganka sai ga ɗan aljanna ne kai ko ɗan wuta. Kai ba Allah ne ya faɗa ba. Allah kuwa kuma da sai kaga ana ta musu akan wannan musu azai, amma da yake Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da kisar aka bai Annabi Muhammadu labari dan ya gaya al'ummansa, shi ma a zamaninsa akwai waliyai daka daka, manya manya, wanda in ka ji ma tsarin sai kai mamaki. Duk wani wali na duniya, waliyan Annabi Muhammadu sun fi wannan wali duk girmansa, duk tsarinsa kuma. Ai haka tsarin yake ai. To wancan annabin ma ya wali, bare annabi. Yanzu gashi an ɗauki ɗabi'a annaba 315, ko a ce da 13, ko a ce da 12, haka ake cewa. Amma dai wallahu alamu. Amma dai akwai waɗanda, akwai Annabi Luqmanu, shi ma an ce ba a mai saboda mai baki ne, kuma ina da kasbi a nan. Duk annaba ko ba mai kasbi, annabawa ba baki. In ka fito a baki kai ba annabi ba ne. Yasa ba baki a ba wuce. To ai haka ne ai, ba baƙaƙe sai Laraba, sai Tura, sai Nasara, su ne wa'annan kawai. Allah ya ce Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, a ɗauki Annabi Muhammadu a durmiya shi ya naɗe ɗabi'o'in wa'annan annabawa ga baki ɗaya manzanni. Allah subhanahu wa ta'ala a tsarin ɗabi'a da kaji ana cewa shi annabi ya fi kowa iya ɗabi'a tatacciya fiyo wacce ba irinta sai ɗabi'ar manzan Allah. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah ce da Jibrilu da Mika'ilu, Israfilu da Azra'ilu da shi Maliku da Burwani da Rakibu da Atidu da Munkaru wa Nakiru da Ismail, shi ne mai tsaron sama ta ɗaya har yau. Mala'ikan sunansa mala'ika Ismail, shi ike riƙe da saman Allah ta ɗaya da mala'ikun da suke ciki. Akwai mala'iku jundullahi, akwai kattabawa da saffarawa a cikin mala'ikun. Akwai mala'iku irin su abu da ya ilu, su ɗan da ya ilu, su kashfa ya ilu, duk mala'iku ne. Allah ya tara su su 100 mala'ikun, sai ya ce su bi tun daga mala'ikun sama ta ɗaya su tattara duk wani mala'ika. Kuma dai ka san mala'ika shi bai san ma sako ba. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatu gilazun shidadun la ya'suna Allah wa yaf'aluna. Haka Allah ya ce da su.
Bare a ce ai suna da wata ɗabi'a, a'a, su ɗabi'ar su mai kyau ce. Saboda me? Su ɗabi'u na mala'ikun nan ba mata ba ne, su ba maza ba ne, su ba mata maza ba ne, su ba su da hankali mala'iku, su ko ba su da zuciya, haka suke sungul kawai. Da Allah ce da ke dukan ka za su sungul ne su ai mala'iku. To ba su da hankali, ba su da zuciya, kawai da an ce gashi nan. Shi sa ai Allah in za su kifar da kafa ƙasa in suka taho, kaga yanzu kamar nan wasu a ce ku dan nome ta, haka za su da fuka-fukai kamar katafila, ba abin da zai musu waki, wallahi sai sun nome ta kawai. Kuma wannan ya ba su umarnin, in ba Allah ne ya ce ku bari ba, kaf duniya ba mai iya ba, waye zai ba su umarni? To ka ji tsarin mala'ikun rabbil alamina. Allah ce tunda mala'ikun sama ta ɗaya a tattara al'adarsu, ɗabi'arsu, mun san ɗabi'arsu mecece. Wasu a tsaye suke a gaban Allah haka mala'ikun, tun da Allah ya ƙirƙire su ba su taɓa sunkuyawa ba. Wasu mala'ikun a ruku'i suke haka, ba su san ma yaya ake ɗagowa ba tun da Allah ya ƙirƙiri ba duniya. Me yasa Allah ya tumbatsa, ya kangare, ya fanɗare ga halittarsa? Ya ce ku ba fa mai sa ni ba mai hana ni, ni zan sa in hana. In kai mun hawan ƙawara na rimi zan maka. To ai shi baya buƙatar komai a gunka, kai kake buƙata a gunsa. Halayen waɗannan mala'ikun Allah ce a tattara su. Wani mala'ikan a sujjada yake gaban Allah, bai taɓa dago da goshinsa ba tun ba Adam. Kaji wayannan mala'iku suke. Wani kuma zaman tayya kawai yana subhanallah, tun ba duniya ba Adam, har yau har gobe a haka yake. Sai Allah ce a tattaro wannan ɗabi'ar tasu. Shi Annabi Muhammadu ya bauta Allah tun ba mala'ikun, ba su da goshi, ba su da ƙugun da za su biya gaban Allah, ba Adam, ba al'umma Adam. Kaji ya ce ka ce kul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ka san Annabi Muhammad al'adarsa ina cewa mutanen Makka abu Allah ai masu jira. Ya ba ce kai tun bakan haife ka muke wannan aiki, ai makarici ne. To ya san ma Allah shi Lata da Uzza da Hubal shi suka sani. Sai mutane suka taru, ai su Abazar ma sun ce kan haife suke ibada, sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce ka gaya musu ka ce qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidin. Ka gaya musu da Allah yana da ɗa, shi wannan annabin da ya san ɗan Allah saboda alaƙarsa da Allah, daga shi sai shi, daga shi sai shi, halitta halitta babu. To ka ku wannan annabi ka yi ma abu Allah ya ƙyale ka. Isa Allah ya turo ya ce a gaya musu da Allah ya riƙi ɗa, to wannan annabin saboda daɗewarsa da Allah da ya san Allah, ai da ya san ɗan Allah. Ka ce kai ka fara bauta mun tun ba goshi na mala'iku, ba goshi na mutane, ba goshi na aljanu, ba ma bigiran da za a sa goshi, kai na hijabi na ɗora ka bauta mu shekara 70,000. Halitta halitta babu, daga shi sai Allah. Waye kamo shi a ibada? Shi sa Allah ya ce to a tattara ga baki ɗaya wayannan mala'ikun da ban san dagowa daga sujada ba, ga jagoran ma sujada Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan annabi ba dole mu faɗe shi ba. In ba ka faɗar wannan adabin da darajar da Allah ya bashi, Allah duk sai ɗauke ku munafukai. Ai Allah ya riga ya bashi, waye bashi? To me yasa ba za ka faɗa ba? Wasu annabawan ba muna tarihin su ba, shi sai a ƙina sa, a ƙina al'ummarsa. In kai wannan kai wa kanka adalci, ba kama cika ɗan halal ba. Wallahi duk wanda bai zauna ƙwaƙwalwarsa ta ba shi tunanin ya yi ta faɗar darajar Annabi da girman Annabi da jin nauyin Annabi da girmama Annabi, da mai salati da mai yabo ya hana ka bacci, in ba wannan kai tunanin ba, ai ka munafunci kanka. Ba ka da wanda za ka yi wannan. Shi yasa Allah ce ni ba ni za ku so ba, ku je gashi, ku je ku so shi, kuma kar ku koyi da ni, da shi za ku koyi. Ni ba na sallah, ni ba musulmi ba ne. Wallahi Allah ce ni ba kafiri ba ne, gashi ne shi za ku bi, shi za ka je ka bauta, ba haka ba ne? Shi Allah bauta ce kai masa shi, amma Allah a sifarsa na sha faɗa ne. Wasu ke wasu maganganu, to ni ba ni faɗa, wasu uban su baye ne faɗa, sai bi Ali ba uban su baye ba ne. Akwai su bi kamar Aliyu tun daga zamanin Annabi Muhammad har a Sha kiyama ba su bi irin Sayyidi Ali. To shi ya faɗa, ice Allah ba kafiri ba ne, shi ba musulmi ba ne. Da aka yi ca, ice in kafiri ne waye kafircewa? A gaya masa. Aka ce ba. In musulmi ne waye bauta? Aka ce babu. Ce to ku kyala Allah a yanda yake kawai. Shi sa in Allah ce bu wannan, bi shi, riƙe wannan, riƙe shi. Shi sa Allah subhanahu wataala da ya tashi, wasu da suka zo sa suka ce, ya Rasulullahi, mu ba kai ba ma, Allah muke so. Sai Allah ya ce, Jibril, ka je ka ce da su, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Jibril zai faɗa, Allah ya ce in sun ce shi suke so, to ga kanan su togunka, kai ka zo da shi, ka san shi, kai za ka gaya musu ma in san ne ya ake son Allah ɗin. To kaji shi sa to kullum abin da Qur'ani ma yake nuna maka, ka kula da shi annabi. Ka ce kana san Allah, ka bar annabi, ka yi shirme. Kuma shi Allah magana ba kan Allah take ba, fattabi'uni Allah ya ce. Da aka tambaya ce ai ba da shi nake, lamirin ya cire shi, munasaba sai liƙa annabi ce. Yace ai ba fattabi'uni ba akai na take ba, a kansa dai take. Duk abin da ku gane ba ku je gunsa. Shi ya zo da ni, na zo da shi, na faɗe shi, ya faɗe ni, na jingina shi da kaina, ya jingina da kansa. Haka suke tafiya da Allah da annabi. Ai an gane ai. Allah ya sa ka ɗauki tun daga ɗabi'a wa'annan mala'ikun na sama ta ɗaya har zuwa mala'ikun sama ta bakwai. Allah ce a tattaro ɗabi'arsu a zuba a cikin gidauniya ta gol, aka zuba. Allah ce a ɗauki Annabi Muhammadu a saka shi, a ɗauki yare na mala'ikun a saka shi, aka ba shi ɗabi'ar, aka ba shi yaren. Shi sa annabi ya iya yaren kowa a duniya, kowa ya iya yarensa. In ka ɗauki kitabun shajara wan nabi, littafin maganganun bishiya da annabi, in taimakon magana da bishiyanci, da bishiyanci ke mata magana. In dutse mun magana da dutse, da dutsenci ke masa magana. In barewa ta magana, da barewanci ke mata magana. Idan kura ta magana, da kuranci ke mata magana. Da zaki yi magana, da zakanci yi magana. Damusa ita ma da damusanci mata magana. Damo da yawan magana, damanci yi magana. To Annabi Muhammad wasa ne? To shi yasa da wani yaro wai na ce me ma na ce ne, sai ce annabi Hausa yake ji, shi kuma da Larabci ba jin ko kai bai karanci annabi ba. To ai duk wanda zai zo gaban manzon Allah, kowa ya irin yarensa. Safiya ba a Haibara aka same ta, mata annabi, bai Yahudiya ce, amma da aka same ta a Haibara, tafiya ce tafiya, sai aka ba da ita a rabon wani sahabi. Yana zuwa sahabin sai ta yi magana da speak English, ta watsa mai yaren Turanci. Sai ce ke ni ba na jin wannan magana ta. Sai aka ce to a kai a kira Annabi Muhammad. Ana zuwa da te masa suka rikice, tana yi yana yi, tana yi yana yi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, to kawai ka riƙe ta, wallahi ba mai riƙe ta nan, ba mai jin Turanci sai kai, ka riƙe ta kawai. To haka annabawa ma suke, ba manzon Allah ba. Duk ba ya zance da Annabi Musa ba, da ya zance da Musa, shi da Larabci, shi da Turanci, da Turanci ya turantar da Annabi Musa ɗin. Ai da haka dama ake yi. Da Annabi Isa ma, shi ma da haka ya masa. An gane? Kuma duk balaraman da ya zo daga wani waje da ba irin yaren mutanen Makka ake yi ba, in ya larabcin annabi, da wannan larabcin zai bi shi. Wallahi ko mutanen da suka zo daga cin gaban Yaman, suka zo gidan annabi, suka zo suka zuba ƙasa, in sun ɗau tsinke su soka ana soka ana. Abubakar ce kai mu wannan baya mana wasan ƙasa a nan, mu san abin da kuke ba. Ashe magana suke da tsinken. Sai da annabi fito, Abubakar ce wani abu suke, mu baya mana wasan ƙasa a nan. Sun soke tsinke, sai annabi tsuguna ya ɗauki ikan kayan tsinkayan, sai ya cire wannan ya soka na, ya cire wannan ya soka, sai suka rungume annabi, ya san yaren tsinken. To wannan ka ce da shi ga wani abu da bai sani ba. Allah ya riga ya cika shi da ilimai iri-iri. Yasa Allah ka tsare mu da tuntuban harshe. Allah ka tsare mu. Yasa kullum muke kiran matasa su kiyaye wannan annabi. In baka same shi ba, kai asarar duniya, kai asarar lahira. Kai tunanin kai Allah wata abin da Allah ran alkiyama zai ce, a ka'ida ta Allah, in alkiyama ta zo zai ce duk wanda izo nan kaf a matsayin bawa na zo, kuma ni zan bashi, baban zai ba.
Isa sai Allah da ya tashi sai ce abin da za a fara hisabi, sai ce sallah. Sallah, yace ku je a yi hisabi akan sallah. To wannan sallah akwai mai haihuwa? Wallahi ba za ka haye ba. Tambaya 12,000 na sallah daga ɗaukar buta zuwa assalamu alaikum. Yaya? Sai na Abubakar ce, to ya Rasulullahi, yanzu wannan ya za a yi? Sai ce ya Rasulullahi, ai sai ce ya Abubakar, matso da kunnen ka. Sai annabi ya ma haka. Umar ya ce ya Rasulullahi, ce ah, kai me zaka tambaya? Ya ce Rasulullah, irin ta Abubakar. Ce to me ce? Sai ce ya Rasulullah, irin ta. Sai ce mu shi ma ya kara masa. Sai Abubakar yake cewa to annabi ya saka mana karatu, ya ce ba sallah za mu tanadi bayani, mu tanadi sansa, shi ne maganin wannan rana ta alkiyama. To wannan kai wasa da shi. Shi sa duk abin da zaka je gaban Allah, kuma an kai sallah fa Allah ce taka ce, shi ba tasa bace. Kawai sai ce kai kai, ba ta amfanar da shi ba, in ba kai ba, ba ta cutar da shi ba. Magana ba an gama ba. To kullum haka ake so da bawan Allah irin a karanta waye annabi. Allah subhanahu wataala ya ɗauki duk ɗabi'o'in wani abun a taƙaice, sai ya cusa shi a ƙirjin Annabi Muhammad. Sannan da Allah ya tashi zai yi bajinta, sai ya ɗauko ɗabi'a tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗako ɗaya nan gaba da za a yi. In dai kana da wani yare, Allah ya ɗauki yaren sai ya cusa annabi shi. Duk wani yare, inna jawami'ul kalami fi sadar rasulillahi, duk wani yare na duniya yana cikin ƙirjin manzon Allah. Kaga magana ta ƙare. Da aka gama wannan, Allah da ita shi sai ya ɗauko gidauniya ta kun fayakunu, sai ya ɗauki ɗabi'arsa shi Allah da kansa. La ilaha illallah. Ka san dai ɗabi'a irin ta Allah. Sai ya biya Jibrilu da Mika'il, Israfil da Azra'il da mala'iku 70,000, sai ce ku buɗe ta. Suka kasa buɗe ta, ta rinka yawo da waɗannan mala'iku. Kalli Jibrilu ba, na taɓa gaya muku, Jibrilu alaihi salatu wassalam fifikensa 600, kowane ɗaya ninka duniya bakwai. Ƙananan kenan. Ina da manyan mala'iku fuka-fukai 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70. Kaji abin kamar almara. To wannan mala'ika ne Jibril, kuma wallahi ɗan gusuli ne akan wasu mala'ikun, yaro ne, sai dai girman daraja amma ba girman jiki ba. Akwai mala'ikan da ya sa shi ana ci gaba da harkarsa, duk wannan girman nasa. To kai ba dole a ji tsoron Allah ba? Yanzu wannan duniya a sakan Allah ce bushe ba ke sakan sabuwa ta da sai ta dawo har mutane. Shi zai in baka gano wannan da Allah ba, to baka san Allah ba. Kisa ko abu ne Allah zai, wallahi sai ga mutane suna ganin kawai ba zai iya ba. Kun bai kunu ce ba, kun zamo a sakan ta zama fa yakunu, kuma zama shikenan. Dama ta nan mala'iku ma suke tsoron Allah. Ishafe mala'ika ya dawo da wani mala'ikan a sakan an gama da maganarsa. Ba dole su san Allah ba? Kai ne kake hare-hare, kake kalle-kalle Allah. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da Jibrilu da Mika'il, Israfil, Azra'il, ga mala'iku 70,000 sun kasa buɗe gidauniyar kun fayakunu, kuma ɗabi'a Allah ne a ciki ta kun fayakunu. Suka kasa, ta rinƙa yawo da su gidauniyar. Gidauniyar ba ba irin ta riƙewa a hannu ba ce, girman ta ya fi Najeriya, kuma gidauniya ce mai hannu guda huɗu, can ɗaya nan ɗaya nan ɗaya nan ɗaya. Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'ilu, ga mala'iku 70,000. Allah ce za a ɗauke shi tun daga ruhinsa har nafsinsa har jasadinsa a saka shi a ciki. Suka kasa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce Jibrilu, ku koma ya hayyu ya qayyimu. Suka yi ya hayyu ya qayyimu, ku buɗe, sai haka suka kasa. Ku koma kan wancan la ilaha illallah, suka haka suka kasa. Ya ce ku faɗi Muhammadu Rasulullahi. A nan aka gama karatun, dan Allah ya nuna musu girman wannan annabin abunsa. Suna cewa Muhammadu Rasulullah, yau sai ta buɗe. Suka rinka ganin wani abina, sai Allah ce ɗabi'a ta ce, ku saka min shi a ciki, da shi zan yi tafiya. Wannan bawa na ne, amma shi na zaɓa, shi nake so, ko ba mai sani ba mai hana ni. La sa'alu amma ya fa'alu wa hum yus'aluna, haka Qur'ani ya ce. Shi Allah ya ba a cewa Allah wai me yasa kai kaza ne, babu wannan tare da kai da shi.
Amma shi ya isa ya tambayi kowa, shi Allah. To kaji aka sa Annabi Muhammadu. Allah da aka sa shi sai bai Jibrilu stamfi, sai ce a je a buga sunan Annabi Muhammadu. A ina? A fuskar al'arshinsa aka zana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. An gane? To kaga anan ɗan uwa, Allah ya ɗauki ɗabi'a wacce baya bai kowa aro, amma bai annabi ita. Wannan Allah ya ɗauki wannan ya bashi. Ɗan uwa, kai in baka riƙe shi ba, to me abin riƙonka? Me kwakwalwarka take baka? Allah ya gama da mu, na sha faɗa. Ya ce in duk duniya ta tare da mala'iku da annabawa, sama da ƙasa, duk halittarsa sun faɗi sun bauta mai, ce ni ban karuwa, me zan ci da ibada? Kawai sai na ce ku yi dan in ga mai bina da mara bina kawai. In sama da ƙasa ba mai imani, Allah ce ban ragu ba. Wannan sunan Allahu inda kuka samu haka nake Allahu, ba a daɗa ni, ba a rage ni. To kai Allah ya gaya ma wannan, idan ya ce ga wani na so, ba shi zaka riƙe ba? To ƴan uwa, yanzu Allah ya cika manzon Allah da ɗabi'o'i da al'adu irin nasa. To mu zo duniya don mu ji kaɗan daga cikin ɗabi'a irin ta Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. An gane? Allah subhanahu wata'ala ya cika annabi da wancan ɗabi'o'in. To annabi sai ya rinka wani irin abu, shi isasshe ne kuma ya isa mai isa ne, amma ya baya nuna isarsa shi annabi. An gane? Duk wani abu da kake tunanin a bashi, an bashi. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da mala'ika Jibrilu, a je a samu kafar Annabi Muhammadu. Allah ba da wani abu kamar ruwa na zuma. Jibrilu ya ce, ya Rasulullah, Allah ce ga wani ruwa a kama. Me za a yi? Sai ce to Allah da ya ce a kama ruwa kawai. Sai annabi ya taka haka, ita kafarsa, sai shaidin kafa annabi fito a cikin ruwan kamar zuma. Annabi kuma kai taka ya fito. Yace to Jibril nayi. Sai ce Ali bai ce ka taka ko ka sha ba kawai da ya ce a ai na ga haka ne. Shi annabin ya gano haka ne. Ka ji ba? Jibril zai tafi, sai ce ka san hikimar Allah? Yace a'a. Yace Allah yana so ya bambanta rayuwar kafata da ta kowa. Yace inda takalmi zan tafi, in ma ba takalmi, takalmin nan ya shiga. Yace kuma duk ƙarfin abu, ko yace kuma duk ƙarfin abu, gane ko? Saboda haka duk ƙarfin abu, wannan abin da Annabi Muhammad ya sa ita shi, kaga dai shi abu ne mai laushi kamar zuma, amma ce duk ƙarfin abu in annabi ta sai abin ya fashi. Wallahi ko katako annabi ya ka sayar murmushi. To in yi taka kan dutse fashewa take. Da dutse da kan bawa ne ƙarfi? Ai da katako. Dutse ba ba, amma duk laushin yashi in Annabi Muhammad ya taho ba ya sa ga sawunsa akai ba. Habunsa ba ake a rinka haka, wai ya sawunsa baya zuba akan ƙasa. Shi kadai ko annaba Allah bai musu wannan ba, shi kadai Allah ya ware ba shi wannan. Wane ne? Annabinmu ne. Ba za mu ji daɗi ba? Ba za mu yi murna ba? Allah ya girmama mu da wannan annabi mai girma, mai martaba, mai daraja. An gane ai. To Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kamar yadda aka sani, al'adarsa ce ta zamo ɗabi'arsa. Ƙur'ani ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ce lalle mun baka al'ada, shine ɗabi'a. Ɗabi'ar da muka baka, Allah ce mai girma ce. Sai annabi ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ni fa Allah ne mun tarbiyya kuma i kyautata tarbiyyata. To dan uwa, Allah ne ce ai tarbiyya, shi kuma da kansa sai ya tarbiyyanci Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Sai ta kai Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗan wata 2 a cikin sai da Amina yau fati mahaifin sai fati sai da Abdullahi wata 2. Dan Allah ya nuna ma tarbiyyar ba kowa ne zai manzo Allah ba, shi ne zai yi. An gane? Yana ɗan shekara 6 shi Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulallah, shekara 6 a duniya mahaifiyarsa to fati, har ma suke magana da ita.
Dab da za ta yi wafati, Annabi alaihi salatu wassalam ya riƙe hannunta, sai ce ummi, sai ta ce na'am, sai ce ina baba? Sai ta ce ai ciki wata 2 naka ya wafati. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to ka ji maganar nan, baba na baki aljanna. Ta ce menene aljanna? Sai ce wata aba ce nan gaba za a je a shiga, sai an gama halitta, an gama tashi, Allah ya tashi kowa, sai a raba aljannas. Ta ce to shi ita aljanna a ina take? A nan a wata ƙasa take? Sai ce ai ba ta duniya baba, kuma aljanna ba ta lahira, ba ta sama, ba ta ƙasa. Sai ta ce a'a, to kai waye sanar da kai? Sai ce mai ita ne sanar da ni. Shekararsa 6 a duniya Annabi Muhammad. To da Allah akwai mai ilimi irin na manzo Allah ko akwai shi? Sai ta ce to ka ce ba ta sama, ka ce ba ta ƙasa, ba ta duniya, ba ta lahira. Sai ce eh, ai ita aljannar ummi ba a sama take ba, ita ta fice sama, tana hijabai ne. Ita ko ba ta ƙasa nan, ba ta duniya kenan, ko ba ta lahira. To kai wanda zai bayar din ka san shi? Ce tun ina cikin ki na san shi. Ka san Ƙali Iyad mai Ashafa ya ce wallahi a hadisi da ifitar ice Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, an gane, yana cikin mahaifiyarsa, idan wata ya faɗi kirin ya yi sujjada a ƙarƙashin al'arshin Allah, an gane, sai shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam sai ya ga wannan sujjadas, sai ya tambaya yana ciki fa, ya Rabbi, wa ma sujjada? Sai ce wata ne yayi kuma koyi da kai, kan na kirkiri watan kai na kirkira kai mun sujjadas. Akwai kamar goshin Annabi Muhammad? Babu, alaihi salatu wassalam. To kaji shi sa Ƙali Iyad mai Ashfa'i sai ya rawaito wannan wajen isa ke shi a cikin Ashfa, an gane ai. To shi Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi ya ba shi wannan al'ada, an gane, yana ɗan shekara 8, kaga yana 6 mahaifiyarsa ta rasu, yana wata 2 a cikin mahaifinsa ya rasu, yana shekara 8 Abdulmutallib kakansa wanda ya fi Abdullahi sai kiran Abu Ɗalib ce kai da kai Abu Ɗalib da Abdullahi mahaifin wannan uwa ɗaya binta uba ɗaya ni, ka riƙe shi a wajenka. Yana ɗan shekara 8. To a wannan shekarar Abdulmutallib shi ma ya rasu. Dab da ya kira ɗansa Abu Ɗalib, sai ce kai Abu Ɗalib, ai Abu Ɗalib, ya ce da kai da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya, in ji shi Abdulmutallib. Sai ce ka riƙe shi i zauna gunka. Abu Ɗalib baban sai di Ali, i zauna a hannunsa, an gane, ya samu shekara 25 yau fati shi Abu Ɗalib, an gane. Sannan Fadima binta Asad baba Sayyidi Ali ta zo ta fati. Wallahi ba a taɓa samun wacce ma Annabi ya yambe mata ba. A lokacin ba a sallar gawa, da aka zo za a yi hakan kabarin, sai ce Annabi ce shi zai mata. Sai ce baba ta ce bayan baba ta, ita Fadima ya Asad baba Sayyidi Ali mata Abu Ɗalib ce. Ya yi mata kabarin, da ya kabarin sai ce kan ku binne ta. I shiga cikin kabarin, i kwanta da damansa, i juya ɗaya daman ma ya kwanta shi Annabi. Sai ce ku ɗauko ta a sata. Da aka sata sai ce ku tsaya kan ku rufe ta. Ce kai kabari, sai aka ji na cewa na'am ya Rasulallah. Gefen ƙasar da gefen ƙasar ne rinka amsa manzo Allah. Sai ce wannan baba ta ce bayan baba ta, yanda ba za a ci likafan na ba, ka a ci likafaninta. Wani ya ce ba taɓa sallah ba. Ka san mutane akwai mahaukata ba. Wani ai to ai mutane ne wasu suna tunanin wasu abubuwa, kwakwalwarsu ba ta ja. Ai an ce yanzu wanda Annabi ya mata wannan, ko a Ka'aba ka mutu ba ta fi ka gata ba ma. Wani da muta Ka'aba wa kare mu wannan abu. Allah wallah, to ai na san na rabanta kai Annabi ce da kabarin kar inda ba za ka ci likafin na ba ka a cinata ga ajiya ta nan sai alkiyama.
Ita ta reni manzan Allah. To kai wannan me zaka ce mata? Ai zai ka nemi albarkata. To amma da yake wasu kwakwalwarsu ba wai taɓa sallah ba, shi ta sallah yake, sai ya je sallah da dakuma dakuma, Allah ya dakuma shi da yake tura su ta. Wallahi kuwa, to ai haka ne ai. Kullum abin da ake cewa da mutum ya rinka gano girman Allah da isarsa, ya rinka gano kadarin sirrin Annabi Muhammad. In bai gane ba ya samu matsala. An gane? To kaga annan dan uwa, Annabi alaihi salatu wassalam sai koma gun Sarhanatu. Sarhanatu ita haifi Binta, Binta ta haifi Abdullahi. Biloniya ce a cikin Maka. An gane? Ita ma rashin lafiya ya kama ta, ita ma ta rasu. An gane? Kai in yanke muku, Annabi izama ba uwa ba uba ba wa ba kane ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka. Allah ce alam ya jika yatiman, ba mu same ka maraya ba. Allah ce sai na taro ka, ni ne ma tarbiyya. Aka ɗauke kowa, sai Allah ce ba ma tarbiyya da kaina. To wani Allah ma tarbiyya, kai ya tarbiyya Allah take da bawansa, ya za ka ɗauke ta? Za a sami tarbiyya irin wannan? To shi sa kullum abin da ake cewa, shi sa ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ni Allah ne mun tarbiyya kuma i kyautata tarbiyya ta. Shi sa a Maka ba taɓa cewa yi ko bari ba, shi kadai ne a Maka. Na taɓa gaya muku wata kisa. Abu Jahal kawai sai ya to ya samu Annabi, ya haɗa Abdullahi zai tafa akan hannun Annabi. Annabi zai ɗauke ba, sai ma haka dan ya tafa ɗin. Zai doka ne, Allah ce Jibril ga sai Jibril amma ta ta ya jini ya tsartuwa ya faɗi guda, wai da Annabi zai tafa. Shi Allah ba a yi man wasa, Allah bai dake man wasa irin kowa ba. A ya sa doka. Amma jihar sai ce kai gaisa ma ba za a bari ai da kai ba. Sai ce waye hana? Ce ba ka ce wani mutum yana zuwa gun gaba, wai Jibrilu, kawai sai a sa a dake mu. Ce ai ba na sa a dake ka ba, ba na sa a dake ka ba, rashin ɗabi'a ka ce ta sa a dake ka. Sai ce ni fa na girma Abdullahi, in ji shi a Jahal. Musa anninsa Abu Ɗalib ne, Abu Ɗalib kuma wani mahaifinka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Annabi ya mai shiru, wallahi yankin gun riɓewa yi yana tsutsa. Aka duk wani mai magani an zo akan yi Abu Jahal magani, sai ya ikir mata ɗansa ya ce baba, duk duniya ba mai kada sai wannan mutumin. Ce wani mutum? Ce ba ka san shi ba, da shi kuka yi ba? Ice ya ce to shi ne. To kaji ba suka rungumo su Utuba su Umayyata, aka to gidan Annabi, aka yi sallama, ya fito a Bajal da hannu a ɗage, tsutsa tana zuba. Yana zuwa dama ɗansa ya ce in mun je ka ce ma alfarma ya warkar da kai kawai shi kenan. Ana zuwa sai ya ce da Annabi mun zo a warkar da mu. Ka san mahaukaci ne. To a warkar da mene maka? Sai ya ce me aka sai ya ce a kawai dai a ba maganin da aka dake mu. Sai ya ba da ke ka baki, to ai mai zuwa gunka ne shi da ke ni. Sai dan sai ya ce ba haka aka yi da kai ba, kakka yadda ubangijin sa ma ifisata abu ya lalace, kawai ka nemi alfarmarsa a warkar da kai. To me zan ce? Mace ka ce ina neman alfarma. Ya ce ai mu mun kasan mun ce ba za mu nemi alfarmarsa ba. Ce to wannan ba ta zama dole ka nemi alfarmarsa, in ya maka sai a koma rigima. Ice ito haka ne. Allah ya ɗaya masa albarka. Take a nan kuwa ice to ai mana alfarma wajen ba mu magani ya warke. Sai Annabi ce ku ɗebo ruwa. Annabi ɗaya ruwa i wanke fuskarsa a ciki, i kuskure baki, i zuba, ice ka sha ka yafa. Sai ce da ɗansa yau bai zuba kan yan bakin sai ɗauka ya zuba. Haji ɗan iska. Kai, Annabi Muhammad ai ya sha fama da su. To da Annabi ɗabi'arsa Allah bai tace ta ba, an samu fushi, ya kake ganin za a yi? Sai rabu da su. Amma da yake Allah ne ima tarbiyya, ya ɗau tarbiyyarsa, shi Allah al'adarsa ibe Annabi. Duk malamin da ka kira ka ce Allah gafarta mana da Allah a gaya mana halan annabi, farko sai ce khuluquhu Qur'an, sai ce ɗabi'a Annabi alqur'ani. Kaga magana ta ƙare. To kaji ba, sai dan sai ce ka ɗauka ka sha kawai, ka watsa inda ya ce ma ka yi da sauri kar a samu matsala. Shi ɗan yana ganin kada Allah ya turo ma, ce ka rabu da shi kuma ya mutu a haka. Iɗe ruwan ya kurɓa ya sha, iɗi ba yana sawa gudun sumul sumul har ya tafi ɗaya kyau. Sai ce da ɗan kuma wallahi zaki zaki ma yan nasa. Eh, ɗan iska. Eh, ka ji ba, ka gani? To shi sa kullum ake so shi bawan Allah ya gane kadari da girma irin na Annabi Muhammad. Kada abun da wa'ancan kafirai suka yi, kai ma ka ɗauko shi ka rinka kamanta shi da manzon Allah.
Ai kullum abin da ake cewa da musulmi kenan, ana tuntube da yawa, musamman a yanzu karance-karance na littafin da aka rubuta da boko yawa, sai ka je ka ɗauki ƙala ya ce kaza, baka san karatun, baka san asbabun nuzul, baka zo kai ta sako a cikin Qur'ani. Baka shi na muna kallo ba, mutum ya ɗauki Qur'ani ma in yi ma wata fasara sai ka ji ta kata kata. Ina ji wani cewa wajaraka da Allah an same ka batacce. Kai annabi ka ce ma batacce, in badda mahaukaci ne kai. Ko ƴaƴan annabi Yaqub ne suka ce inna abana lafi dalalin, to sai ka ce baban mu yana cikin bata. Sai suka abin da ake sa a fassarar, wallahi baba kana cikin hanyar nan da daddiya da muka gano ta a fili. Shi da fassarar ku kai ka isa ka kalli annabin Allah, in ba ka ce da mutum batacce, ka san matsayin dai batacce. To yaya wanne asara shiga uku? To wallahi ka suke fassara kalma akan annabi in ta zo. Ai ka ga ba iya karatu ba, saboda mai wancan karatun baka je ka ɗauke shi ka yi shi ba. In ka ɗauki wannan aka yi asara. To ƙarshe ƴan uwa, annabi Muhammad a cikin al'adunsa wata ran sai mutanen Najarana, an gane, to ba ma su zan ɗauka ba, mutanen Banu Gaɗafana, yaƙin Gadawatul Gaɗafan, yaƙin Gaɗafana. To a cikin garin akwai wani kafiri ana ce ma Usuru ibn Haris. Shi wannan Usurin kullum tunaninsa ikama annabi, yana cewa an ce fa yaro ne matashi, kuma duk ya buwa gefukan nan, ni kuma zan buwaye shi. Sai ya ganganci rubuta wasiƙa zuwa ga annabin nan da ya zo daga Maka ya zo Madina, ina so mi gaba da gaba da kai. Annabi sai ya ɗauki yan samari ya ɗiba ma, ice ku zo za mu je ga Ɗafana. Ice a je ga Ɗafana. An gane, ya tashi annabi da samari ya je har ga Ɗafana. Yana zuwa suka hango shi daga nesa, aka ceto da usuru mutumin fa gashi na to, kuma wallahi samari ne da gariyo da takobi da sanduna a hannunsa, ba ma kibiya da mashi. Sai ce kuma lallai ya to, ya hau can dutse sai hango annabi. Sai ka san shi annabi iza qabaltu laifin, in kai gaba da gaba da shi zaki ne, laifin ne, kamar kawai kana tafiya sai zaki yi ma haka, ka san dai ka mutu ake. To ai to yaya a daji zaki duro ma a daji, ai ka san shi kenan na mutu, kukan ma ba za ka iya ba. Ta yi ma da kyau ka ba da ka suma ko zai ƙyale ka. To kawai shi tun daga can wajen ya hango annabi, sai ya silmiyo daga kan dutse, sai ce jama'a, suka ce eh, kowa je ya buya, kada wani ya sake igan shi. Aka tabaka buya, sai ruwa ya balle a shi yaƙin ga ɗafa da ɗin da ruwan ya balle ko ta ina ruwa ina zuba, an gane ai. Sai annabi Muhammad, sai ruwa ya bi ya bi ya bi ya bi ya bi, sai annabi ya cire rigarsa, ya ce wannan ruwan alkawari na da shi sai ya taɓa bayana. Annabi ya haka a ruwan, ruwa yana ta zuba ya kasa taɓa bayan annabi Muhammad. Kuma ga annabi ya tuɓe gashi a cikin ruwan, sabai suna kallo, kowa ruwa yana ji gashi naka, amma shi ya fita ruwan, ruwan ya ƙi taɓa shi. Sai ce ku bani rigata. Sai ya mayar da rigarsa, yana mayar da rigar tasa sai ya bi, sai ce to ruwa taɓa bayan rigata. Sai ruwan ya zuba akan bayan rigar annabi. Sai aka gyara wata bishiya irin wanda lub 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 ta yi inuwa. Ya Rasulullahi, ko wancan bishiyar za ka koma kai kaɗai ka zauna. Annabi da ya tashi sai ya koma jikin wannan bishiyar. Sai aka ce da sabai da Allah kowa ije ya ƙyale shi ya huta. Wannan sarki Usuru yana kallon mun je sun kunkunta. Suka ce to alaika bi Muhammad fa innahu fardan ala hadhihi shajara. Mun gore ka ga can wanda kake nema shi kadai a jikin wancan bishiyar. Sai irin kabi sadab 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 izo samun da Allah ya shimfiɗa rigarsa, ya jingina rigarsa akan bishiya, ga takobin sa ya rataye. Sai ya zari takobin annabin, sai annabi haka da kafa ba. Annabi buɗe ido sai ce na kama ka yau, ka ga wanda zai ƙwace ka a gona. Annabi kallace sai ce ah, wa ya tsaye da sama da ƙasa? Yace kai ka sani. Ce Allahu ne, shi zai ƙwace ni a gunka. Allah ce Jibril je ka. Sai ike fa an da kirjinsa, sai ta musulmusul. Sai annabi ɗauka ishin rai shi ma ya ce ka ga yawan. Sai ce halayen ka an ce kai mutumin kirki ne. Ka ji ba? Yace kai halayenka na kirki ne, wannan halin naka dan an ma shari kake alkhairi, to arzikin alkhairin zan ci tare da ni shari ne maka. Sai annabi ce gaskiya ne, ka ci arzikin alkhairi, tashi tsaye. Ki tashi.
Sai ce to mutane na kamar sun motsa, in ka bi ta nan za su same ka, in magana sun kai ka inda za su kai ka. Kar ka bi ta nan, shi ma haka, can ma haka, zo ka gani. Kashe annabi zo yi. Annabi ima jagoranci to hau ta nan. Ice ai ba zan iya abu, annabi tuntuɗa shi. Shi sa ake so ka koyi halayen Annabi Muhammad. Ko mutum ya bi ka ya ba banza da shi. Wancan annabin shi ake kallo ai komai. Ka bi mutum ya ma wani abu, to kalli annabi. Ya haƙuri ɗan uwa. An yi masa ya yafiya, kai ma kisa ba. Kuma shi da gaske yake, amma annabi ya samu damar gata. Wallahi shi tuttuɗa shi ma, ita tuttuɗa shi zai haura ce tsaya tsaya. In ga takobin ka yi wa takobin sa. Takobin da ya zo kisan da shi, shi ya manta bar takobi ma, annabi bai kayansa. Sai ce da annabi na gode, zan da in same ka. Sai ce to. I gangara shi da usuru gudu yake, sai da ya je can nesa sai ya ce ya hazil ajyash, ya ku wa'annan rundunoni mutanen sa, wai da gudu ba yake tuna mutanen nasa. Sun gani a can, sai ce fito nan. Sabai suka fito suka bi su, annabi ce a a a a a ku tsaya. Suka ce ya Rasulullah, ai garin za mu shiga, mata da maza kowa ya ɗanɗana ka. Sai ce a a a, mata me suka yi? Dattawan su me suka yi? Yara me suka yi? Har yanzu za a je yaƙi, wannan za a yaƙi sai kama training. Shin za a je yaƙi ba dukan mata? Annabi ya haramta ka da mace agun yaƙi, sai dai in fitina ce tana kai hari. Annabi ce ka samu sanda ɗaya ka ki faɗa ɗaya ƙyale ta kawai. A to ai tana kai ma hari, kai ka ƙyale ta, duka ɗaya za a yi mata ba an gama da karatunta. An gane tsoho ma na kafirai ba kyau, haramun ne, annabi ce kai ma hari. Amma idan tsohon fitinanne ne shi ma sai a kai mace fa a yi bulala ɗaya ko sanda ɗaya kyakkyawa wacce da ya gigice garbu da shi kawai. A haka ake musu ai. Allah da yara ƙanana wanda ba su balaga ba, annabi ya ce kar a kashe su. In suna fitina su yaran a kama su, a zago tsabga irin ta kore jakin nan, kowa a mace ciki uku uku, a ce zauna nan kaka tashi. Yaran kenan, kaga ya musu nasiha. To haka tsarin addini yake. An gane? Bayan kwanaki guda 7, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya kwana 11 a nan. An kasan fasa bayan suka tafi yaƙi, ba wani yaƙi da aka tafi aka yi kwana 3 a daji, kwana 7, kwana 15, kwana 20, har wata ɗaya ana yi a daji. Ba kai ba matanka, ba kai ba 'ya'yanka, ba kai ba kowa, kawai ga ka ga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ka ji bayan da wayannan sabon suke wannan rayuwar, na san ko masu wannan rayuwar ai yaya in an kalle sai an kuma kallon su, ko ba haka ba ne? To sa wajibi ne mutum ya tsaya ya kiyaye darajar da waɗancan sabon suke gani. To kai da baka yi zamani da annabi ake so ka riƙa hangota, kai ma kana kiyaye ta. To kaga wannan bayan wannan lokacin usur ɗin nan sai ya tura aka gayyato Annabi Muhammad. Yana zuwa sai ce da manzon Allah, ina so ka bani tsarin addinin nan naka. Kana da iko ka kashe mutum ka ƙyale shi, kai wannan addinin naka da sha'awa. Annabi Muhammad ya ce to ka ce ashhadu kamar yadda muka sani. Annabi ya musuluntar da shi, ya koma gun mutanen sa ya ce kai wallahi annabin nan nasu dole ma a bi shi. Gashi da fara'a, gashi da kawaici, gashi da kyaliya, gashi da yafiya. Sai wani ce shi ɗin ce ai da ka ga abin da neman da yanda ya musu kun yi mamaki. Ni fa bayan na je in kashe shi ban kashe shi ba, ya taimake ni ya tuttuɗa ni da kansa matsayinsa na annabi, ya ɗau sanda ta ibani. Kuma yanzu na tura izo wani kwari izo daga ni sai shi na karɓa addinin musulunci. Kai ba da annabi zai wannan? Sai wani ɗan uwansa ya ce to zan je in jarraba shi. Ya ce to in ka je jarraba shi kai a hankali, yana da mutanen da wallahi ko kallo i canja wallahi ba ka sha ba. Kallo dai ma haka ya ɓata rai haka, to sunan ka gawa. Eh, ka mutu ka gama. Ka gane? Da ya tashi sai ce me zai kai ka? Sai to wallahi ne abin da ya kai ni ma talauci ne. Yana maganin talauci? Ce eh to zai yi ƙoƙari dai, amma dai sani ba, amma dai yana da haƙuri, yana da kuma ɗabi'a mai kyau. Yana zuwa sai sa manzo Allah ya ce masa dan uwanmu sarkinmu ya ce ya karɓa addini a hannunka. Ya ce to ni kuma abin da ya dame ni gida ba abinci, na zo a bani abinci. Sai annabi ce to ai ka bari, zauna a can. Yana zaune sai ga Abubakar Siddiqu da Usman bin Affan da Abdurrahman bin Auf, waɗannan manya-manyan masu kuɗi ne a fadar manzo Allah. Sai annabi ce kai Abubakar, wancan wai bai ci abinci ba.
Duk da dai ba musulmi ba ne, mu addinin mu na kowa ne. Gane ai. Ko shi kenan, Abubakar sai ya ja shi ɗaya, sai ce to ka bari a tashi. Ana zaune sai ga raƙumai guda 30 na zakka an kawo, da ƙananan dabbobi 300, 30 ga 300. Sai annabi ce kai kana ina, ga raƙumai nan guda 30 an kawo, nawa za a ba shi? A ku ba shi duka, ba shi da abinci a gida. Wannan akuyan 300 shi ma kora kora ka tafi da shi. Ice duka, ice duka, ai ba kuma ba ne. Ikai gida yake cewa da usulu, kai mutum ne ko wannan mutumin? Yake cewa da su, ice kaga abu duk bebe mutanen sai ce kora. Sai ɗauko matarsa a zo a yi godiya. Sai zo tara an ka dirhami 3,000. Sai annabi ce au kai ne, ku ba shi dirhami 3,000 nan. Sai ya ce to kai ka fi Allah ma gaskiya. Sai ta yayi barna akan murna. Sai annabi ce a'a, inna Allah huwa mudi wa ana qasim. Allah ne yake bani, ni kuma in raba. Kyauta igani ta caza kai. To can an baka raƙumi 30, akuya 300, an ka dirhamomi, an ce duk ɗaya muka tafi. Daga nan shi da talauci, dama ya ce yana maganin talauci, to yana maganin talauci. To shi sa shi Annabi Muhammad, wallahi da mutumin zo kuwa sai ga shi da ƙungiyar mata ƴaƴan gari gaba ɗaya a karɓi la ilaha illallah. Ɗabi'ar annabi al'ada su kenan. Sannan bayan haka a Najarana an gane Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, tsohuwa ce, dattijuwa ce, tana da gidan gona, ta ɗebo kayan fawakiha irin su inibi, irin su tufa, irin su dabino, ta cika, sai ta kasa ɗauka, babba ce. Sai ta tsaya kawai ta zira kayan ido, tana so ta ga wani. Sai ga makocinta, ɗan makocinta ya to da haka ya ga dattijuwar da kayan him, kawai sai ya kasa ya duka, kawai ya kunya ya gudu. To shi dai ba zai kama mata ba, sai dai ɗaukan mata. Sai ga wani abokin ɗanta ya to, shi ma yana gani, kawai sai ya kasa, duk ta gansu. Sai ga wani balarabe fari kyakkyawa, dallele ɗan shi kuma zurare, yana kyalli, idansa yana hasko ta daga nesa, ba ta ganin inuwarsa in yana tafiya. Gashi kuma a cikin rana duk da zai girma. Ta ce samari, ce dattijuwa, kaman kayan nan da ya haka. Sai da nauyi, mu je in kai miki. Ta ce a'a, da nisa. Ce ba komai. Ice mu je. Sai ya ɗau kayan haka, ina ɗaga, Allah ce Jibril kai kuma karɓe shi. To shi al'adar manzon Allah tana son girmama na gaba. Ko an goku ne babbai tuwa da ka, sai ka ce baba kawo, ai zai ji nauyinka. Ko an faɗi illa ka ce kai wannan yaron yana da kirki, da ya gani da kama karɓa ai, amma ka gan shi yaro, wallahi ka ake ai ba zai faɗa al'ada ga mai kyau ba. Ka duba girman Annabi Muhammad, ana sa shi aiki. To ita sa ta ce ikama mata, sai ce mu je da nauyi, yana ɗauka Allah ce Jibril kai ma karɓe shi. Kawai annabi ya daga kaya ka zai ɗora a nan, kawai sai ya je an ɗauke kaya. Ya ka sai ga Jibrilu ya ka ce Allah ne ya ce a kai wa. Ce to, ice dattijuwa ɗaya ya shige gaba, in mun zo dama ki ce dama, mun zo hagu ki ce hagu, aka yi ƙofar gida biyo bayana. Da ya haka sai ta kaya ba a riƙe su ba, kuma ga hannu na ba. Sai ta ce yaro za su faɗi kayan. Na ce ai sun riƙo, wanda ya riƙe kayan mai ƙarfi ne. To Jibrilu ne, Jibrilu ya riƙe ta ƙwace bare wani kayan fawakiya. Suna tafiya, da ya taku ɗaya, biyu, uku, kwana ɗaya sha, sai je ƙofar gida ce nan za a fita. Ce ai nan to dama yaro ka san gidan. Take cewa da manzo alaihi salatu wassalam. Sai Jibril ya aje kayan zai tafi. Ta ce to ya ka wannan garin da za ka shiga na Maka, akwai wani a garin baya ganin manya da mutunci, baya ganin su da daraja, baya girmama su. Kakkai abotaka da kai, duk inda ka fito dan kirki da iyayenka mutanen kirki. Take cewa da annabi. To amma wancan siffa fa tasa ce take faɗa. An gaya mata baya girmama manya, baya ganin su da mutunci, baya inda shi ne ba zai karɓar kayan nan ba, amma ga shi kyakkyawa da kai ka karɓi kayan nan. Ta ɗebo ki a dan Allah aka yi miki, kuma fuskarsa washa-washa, bai irin ɓataran nan ba da take munana kalmarsa. Ta ce akwai wata mace ana ce mata Ummu Jamila, Ummu Kabiha kenan, mata Abu Lahabi. Ta ce da ita da wani ana ce ma Abu Lahabin, ya ce ma kai ɗansa ne, duk su suke bin nan wajen, suke ta faɗar abubuwa, suke ta faɗar kalmomi. To a Ƙarshen maganar ne sai ce, "Dattijuwa, ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ai ni ne wannan annabin da yake faɗa." Aka ta ce, "Kai ne?" Ita amma na ji kunyarka. Sai ta rufe fuskarta sai kuka. Sai ta ce da mutan gari, "Da Allah ku fito." Aka fito. "Me aka gaya mana akan annabin nan na cikin ga aka ce?" Ta ce, "To ƙarya ne, ni a kaina abun ya faru. Duk ɗan da nake iko da shi, in dai ɗana ne, ya zo ya karɓi la ilaha illallah. Mutumin kirki ne kuma annabin Allah ne." Annabi tara sai ga irin yan marasa kunya, ka san ko unguwa ko marasa kunya haka, irin bandarin yaran nan sun to suna wani haka. "Kai, an ce kai ne annabin nan?" Sai ce, "Eh." "To an ce annaba suna wani abu na mu'ujiza sannan a karɓa. Mu nan yan nan garin ne, matasan ne, inda za ka yi mana sai mu karɓa. Me kake na mu'ujiza?" Sai ce, "Eh, in mutum ya mutu muna tashinsa, in bai mutu ba ya ce mutu za mu kashe shi take a nan." Sai ɗaya ce, "Kuma haka ne?" Ce, "To ka mutu." Ce, "A a a, kar ka kashe ni." To ba annabi ba ne? Ai shi annabi in ka ce yayi abu, Allah ne ya kirkiro mu'jiza ya saka ta annabawa. Ice da kun ce ai ni zan yi abu. Sai ce akwai dai tinkiyarmu da ta rasu, in za a iya tashin ta a annabi ce je ka ɗauko ta. Ya je ya ɗauko ta, rabin ta duk tsutsa aka ajiye ta tana wari. Annabi ce, "To ai da ɗanta, ina ɗan?" Yace, "Ai ɗan rabi ne." Ce, "Ɗauko rabin." Yace ya ɗauko rabin. Annabi ce, "Ɗora shi akai." Ya ɗora akai. Annabi cire mayafinsa iyafa, ice idan wannan akuyar da ɗan sun tafi, suka ce ai in suka tashi wannan akuyar, tinkiyar nan da ɗanta, ai duk garin nan kowa mai imani ne. Annabi sai ya ce a bashi karama, aka bashi. Ka san shi bai fiye yawo ma da sanda ba shi manzo Allah, kullun sandarsa ukazarsa tana ɗaki. Ya ce a bashi kara na alkama, aka bashi kara na alkama. Izo daidai kan akuyar rabi, ɗanta rabi. Shi sa kullum ake so musulmi ya fahimci cewa Allah zai kashe ka, in yi kashe ka idame billahi zai kamar fura Allah zai mutu idan mu ka kan mu ɗin nan sai an dame ka san fura a dame mu haka Allah zai sannan ida da kowa sabo bil. Ai shi da gwaninta ta Allah sai ma haka zai da kai. Ai shi sa dan mutum wai ya mutu wayan da shi, to shi Allah a gunsa kankanin abu ne. Kaga ita wannan gashi rabi rabi ne, rabin yana can ma ta ɗauro karnuka ne suka cinye rabin. Annabi ya rubuce ya ɗauki kara na alkama da yi da kikan wancan kan wannan igirgiza, kumu bi izin rabbikum, ku miƙe da izinin Ubangijinku. Wancan tena wannan tena suka daka tsalle suka fita daga cikin mayafin Annabi Muhammad. Suna tsalle, yar tana ci, uwa tana cewa la ilaha illallah, yar tana cewa wa annaka rasulallah. Mutanen gari duk sai aka ɗauka gaba ɗaya garin. Kaga ana cewa mutanen Najadu ko shedan ne ya lalata su, amma su mutanen kirki sun karɓi addini. Amma daga annabi ya zo a da suka je gidan narawa mutanen Makka, kawai sai annabi zo bayyana a ƙofar, suka ce min shek, ce min Najadu. Eh, kai daga ina tsoho? Ce daga Najadu nake. Sai ake cewa tsohon Najadu. Shi sa da yanke wannan tsohon mara mutunci ne. Eh, amma mutanen garin mutanen kirki ne. Shi zuwan da yawan nan taron na mutanen Makka ya ce daga Najadu yake, sai goga Najadin kalma ta baki. Amma har yanzu mutanen kirki ne mutanen Najadu. An gane ai. To daga nan fa garin ya ta karɓar la ilaha illallah. Kankace mai annabi sai da aka rako shi har zuwa cikin Maka. Mutanen Makka suka fito suka yi mamaki, har ma su Abu Sufyanu suke cewa suna zaton annabi Najd zai hijira. Shi kuma annabi ko kata ma bai ba. So da matasa ne ya fahimci ba askarawa a cikinta. Ka san za ka hijira sai ka je ka tadda garin da yake akwai yan gwagwarmaya, akwai askarawa. Wannan an fito za su ɗaurin su bayar. Ba wannan an yi an kawo madu bulala ɗaya tsallake ba garin ba. Ai ba irin su ake bi ba. Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya. Ita ɗabi'ar Annabi Muhammad kaga ita ce ta musuluntar da wannan tsohuwa. Ɗabi'arsa ba girman kai. Dan za ka ji an ce annabi yana ɗauko cefane tun daga gidansa har izuwa gun matansa. Annabi yana zama cikin mata ya tsince bakin tattasai. Annabi yana karɓar alkama, in yi tadda Aisha suna ta niƙan alkama sai ce wannan ya abokan tsaya gafara na, sai ya tattaro waccan da suka niƙa ba ce ba da wannan, in yi ce bismillah, in yi tura ta zama gari shi kenan. Wallahi turi ɗaya yake mata. To dan abin da yasa al'adarsa ce, kai mai gida ka koya, kar ka zama in za ka shigo gida da faɗa ka fita da faɗa. Me haka? Wallahi to ai ka je ka auro mace ka sa ta a kurkuku, ko leƙe ta akwai irin zunubinta ta.
Murya akwai irin laifinta. To don me za ka raba ta da iyaye, ta zo gida kullum faɗa, ba ka kwaikwayo al'adar Annabi Muhammad? Ai a nan ake yin koyi. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ina so don Allah ka bani yari na gol da kuma sarƙa. Sai ce to za a baki. Sai da ya haɗa mata takwas, kowace ibata. Aisha ce to kin roƙon gashi nan. Da yau fata sai take cewa wallahi duk da bi ku a gun Annabi, da me kika bi mu kai da me ina zuwa? Sai ta ɗauko nan sarƙa ɗaya, ta ce na ai ni ma ya bani. Sai ga duk takwas ya ba su. Al'adar Annabi Muhammad, ke ba zai ware ke miki bai hana wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ce, saboda so yake daidaita ku yanda tsari yake, saboda gidansa gidan koyi. Shi sa to wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Idan an ce wannan harkar Annabi ce, to tsaya koya. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama a tsarin kalmarsa, ko abinci ne wannan abinci, Annabi baya zaɓar abin da zai ci, sai dai sabai sun fahimci ya fi son dabino, cinyar akuya gaba, ya fi son wa'annan, yana cin gurasa, yana shan tsimi, duk yana yin wa'annan abubuwa. Amma in aka abu ba ya cewa wannan abu bai da kyau, sai da ce a bai wani. Kuma idan aka abinci da nama zuku-zuku da sabai, sai ce ku fara cin nama, shine sunna. Kar ka fara cin abinci sai ka fara cin nama. To haka kai ma za ka yi da kaga abokan kanka binne a gaban ka. Ka san zai ka binne abinci da nama, abokin yana so ya tona, kana ci gaban ka da Allah. Na yanzu haka suke yi, wallahi mutane yanzu haka suke yi. To su ake ka ɗabi'anci da ɗabi'ar manzon Allah. Da ya zo ka ce to nan akwai naman da binne ne, amma Annabi ya ce a fara baku, ɗauki ka ci. Wannan da ici ici daɗin shine naka. To yasa kullum haka ake so. Annabi ya ɗinke rigarsa, an tare yana ɗinke rigarsa. Magen Aba Huraira sai ta zo gidan Annabi. Kawai Annabi ya ɗan kashin gida ka, sai ta kwanta shashe rigarsa ta Juma'a. Ya ka ci shi sa ko dabba ce ba a so kai mata cin zali. Kawai Annabi sai ya farka za a yi sallah, sai ya ga ga magen Aba Huraira, amma a ina? A kan jikin rigarsa. Bai tashi ta ba. Aba Huraira ce a ba ruwanka da ita, tana bacci ta ji daɗi ta irin ka san mage da irin haka ta kuɗin da ne. Sai Annabi kama nan, sai ya tsarga a hankali, ya yaga, ikece iban mata iya inda take, ita shi tafi. To ya kai wa mutum waccan dabba aka yi wa dan ka koya a gun shi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Ya tashi shiga gida, ita ran magen ta tashi. Sai Annabi ya ɗauko zare da allura isa ana sabai suna kayan na cewa ya ɗinke rabi, sai ya ga rabin ya ɗinku. Da ya juya sai ya ga Jibril. Allah ya ce ai tintini kamata a karɓe kama ai ma ɗinke. Ya ɗinke rabi, Jibril ya ɗinke mari. To wannan Jibril yake zuwa yi mai hidima. To Allah za ka ɗauki wannan mutum. Shi sa to kullum ake cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shi manzo Allah shi ake so a koyi da shi. To ga lokaci yayi, kuma ga shi ma ba mu fara ɗabi'o'in ba. To ai kala kala ɗabi'o'in na Annabi. Eh, ai dama awa 1 za a yi kuma ta cika. Sai da haka duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alkhairi. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Shi wannan Malam Sama'ila na Mali wanda yake ɗan Nijar, Allah ka faranta masa, Allah ka biya bukatunsa, Allah ka sa ya dace. Iyayensa Allah ka musu albarka. Duk abin da ya taba Allah ka ma albarka. Matansa, 'ya'yansa, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu da goma shi, Allah ka faranta musu, Allah ka sa an dace. Saboda ka duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa, duk wanda ya zo nan Allah ka sa ya dace. Allah ya ƙara mu ƙaunar Annabi Muhammad, ya kusanta ku da manzon Allah. Allah ya kaddara muku ganin shi Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Allah ka sa mu tashi a tutar luwa'ul hamdu ran alkiyama, ga mu ga Annabi Muhammad alayhi dama ya ce duk mai son sa zai tashi a jikin wannan tutar. To kaga shikenan mun tanadi san Annabi Muhammad. Allah ka tashe mu a wannan tutar. Jibrilu sai da faɗi ma gida ta shiga, sai ta tara dutsen nika shi kadai yana nika. Sai ta fito, baba, baba, ya ce ya akai? Ta ce zo ka ga abun mamaki. Unguwa ta je ba ta da wuri ba, an gane? Kawai sai ta tare da wannan ko ba ta wa aluwan nan alkamai ta gyara ba. Kawai shine tana zuwa ta ga dutsen nika shi kadai yana da kansa, ga wuta can an haɗa.
Annabi na zuwa ka sai ga Jibril a durkushe ne mata magana. Jibril, to wannan gidan na manzon Allah gidan wasa ne? Kaji an ce mala'ika Jibril fa, duk mala'ikun Allah kaf ba mai martaba da girman daraja irin tasa, amma Allah hadimin su ne, zuwa gidan yake hidima. To kai so kake ma ka soki gidan, dan bala'i. Ka san abun fa musifa ce fa, dan wani bala'in ya dirawa mutum ba, wallahi ba kowa ne yake ganewa ba. To duk irin wannan mai wannan darajar sai da Fatima fa. In ka ɗauki Annabi Muhammadu daga kansa, in ka cire shi, duk duniya a zaman ba mai matsayin sai da Fatima. In dai girma ne, duk girman mutum, na sha faɗa, tun da kan nuka ba'u na jaba'u sayyahu da fil arli, irin su abu da agawasu a kaɗabu suna ƙarƙashin tafin Fatima 'yar manzon Allah. Ba ga Abubakar Siddiqu ba, shi da ya fi wani, ta fi shi ba kaɗan nufi ba, ta fi Umar, ta fi Usman, ta fi Aliyu. Ita tsokar jikin Annabi Muhammad ne, su kuma mazauna da su yaran Annabi ne. An gane a shi sa ita ba a haɗa ta ko idan an da ahal baiti, ai ba za ka haɗa ta da Abubakar ba, ai yaron ta ne, Umar yaron ta ne, Usman yaron ta ne, Aliyu, duk wani sahabi na kusa da Annabi yaron Fatima yar manzon Allah ne. Ai ba a haɗa su, ita ta daban ma Allah ya ta a cikin su. To me wannan matsayin yau ta kai wani mutum da bai iya tsarki ba, ina so gano illa a gidan Fatima. Ba shi sa dole mai ta addu'a ba irin wa'annan kasu ja matasanmu, saboda Allah duk da matasan yanzu sun waye ko an waye da gidan Annabi. Allah ka samu dace, Allah faranta mana dukkan abin, Allah ka tsare iyaye, Allah ka musu rahama, wanda suke da rai Allah ka ja kwanan su, dukkan unguwanninmu Allah ka ba da lafiya da zaman lafiya, ƙasar mu Allah ka ba da lafiya da zaman lafiya. Duk mai nufin mu da shari'a arewa, Allah ka wargaza shirinsa, Allah ka sa bala'in sai koma masa kansa, alfarmar kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mi salati ga Annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunar, ba rintsin, ba rikicin, ba tabarbarewa, to ga mu ga Annabi a ran alkiyama, ina kai na rikici? Ba rikici. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. To malam, a cika da addu'a.
Allah saka da alkhairi. Allah ƙara ɗaukaka, Allah ƙara aminci, Allah ƙara kusaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah amfani zuri'a sai Allah ji kan yaya, Allah ga mata gafara. Wanda ya zo nan kamar yadda Sheikh ya faɗi, Allah saka ma Sheikh.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
Allah maimaita Madina. Za a ji sanarwa ta lokacin da rana da za a fara wannan karatu, amma dai a tsarin karatun ƙarshen wata-wata ne insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya riƙa wa shi akan wannan karatu da aka ɗauko, Allah ya ƙara dogon zango na rayuwa mai albarka.